Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa.
An sake fuskantar wani tsaiko a shirin gurfanar da gwamnan babban bankin ƙasa CBN da aka dakatar, wato Godwin Emefiele, a gaban kotu dangane da zargin karkatar da naira biliyan 6. Jagoran tawagar ECOWAS a jamhuriyar Nijar, Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya, ya ce ya miƙa rahoton kan batutuwan da gwamnatin mulkin soji ta gabatar ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. A nan kuwa an samu gama mai ƙarfi tsakanin dakarun sojin Sudan da dakarun mayaƙan RSF a kusa da sansanin soji da ke babban birnin Khartoum na ƙasar Sudan. Tukanin labaran aka saurara, yanzu kuwa sai cikakkun su tare da ni Afiya Haruna Ado daga nan SNN Hausa. An sake fuskantar wani tsaiko a shirin gurfanar da gwamnan babban bankin ƙasa CBN da aka dakatar, wato Godwin Emefiele, a gaban kotu dangane da zargin karkatar da naira biliyan 6. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta lissafa shari'ar da aka yi wa Emefiele cikin shari'o'in da za a saurara a yau Laraba. A ranar Alhamis ɗin da ya gabata, Emefiele ya bayyana a gaban kotu, amma kotun ta ɗage ƙarar saboda Sa'adatu Yaro, wadda ma'aikaciyar babban bankin ƙasar kuma wadda ke fuskantar tuhume-tuhume tare da Emefiele, ba ta bayyana a kotun ba. Wannan dai ya sami shari'a Hamza Ma'azu ya ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 23 ga watan Agusta. Tunanin kuwa jagoran tawagar ECOWAS a jamhuriyar Nijar, Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya, ya ce ya miƙa rahotonsa kan batutuwan da gwamnatin mulkin soji ta gabatar ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Abdulsalam ya bayyana cewa yaƙi ba zai yi tasiri ba wajen kawo ƙarshen rikici yayin da masu ruwa da tsaki ke tunanin samun mafita mai ɗorewa kan juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar Nijar. Abdulsalam Abubakar ya yi magana da manema labarai a ranar Talata a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja bayan wani taro da shugaba Tinubu yayi, wanda shine shugaban ƙungiyar shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma. Da aka tambaye shi ko akwai yiwuwar kaucewa ɗaukar matakin soji, ya ce suna fatan diplomasiya ce za ta kawo ƙarshen wannan matsala. To nan kuwa sabon ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle ya ce shi da takwaransa ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar za su baiwa mara kunya ɓangaren samar da tsaro a faɗin ƙasar nan, yayin da yake jawabi a wani taron liyafa da jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara ta shirya masa don taya shi murnar samun matsayi a Abuja. Matawalle ya ce ya yi ta jin bayanai kan cewa shi da Badaru ba su da ƙwarewar da za su iya magance matsalar tsaro da ƙasar ke fuskanta. Tsohon gwamnan na jihar Zamfara ya ce masu faɗin wannan magana ba san me ake nufi da tsaro ba. Matawalle ya ce a lokacin da yake gwamnan jihar Zamfara babu abin da bai yi ba don daƙile matsalar tsaro da jihar ke fuskanta. To daga ƙetare kuwa an samu gama mai ƙarfi tsakanin dakarun sojin Sudan da rundunar mayaƙan RSF a kusa da sansanin sojoji da ke babban birnin Khartoum na ƙasar Sudan. Cikin wata sanarwa da sojojin suka wallafa a shafinsa na Facebook ranar Talata da daddare, sun ce sun daƙile wani hari da ƙungiyar RSF suka kai wa sansanin sojojin da ke yankin Alshajara a kudancin birnin Khartoum. To ƙarshen labaran daren kenan daga nan SNN Hausa. A madadin dukkanin 'yan uwa abokanan aiki, sunana Afiya Haruna Ado nake fatan za mu kwana lafiya.